Makoci a nan, ‘yan uwa, kar ka ce fa da Allah ya shi ba aƙidan mu ɗaya ba, munkiri ne, ko ɗan kaza ne, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan kaza ne, ko kai ba ma musulmi ba ne, kai ba ma mai addini ba ne, pagan ne. To kowanne daga cikinsu yana cikin wannan haƙƙin. Shi maganan haƙƙin makoci ba ya da alaƙa da zawiyar ku ɗaya, ko aƙidar ku ɗaya, ko addinin ku ɗaya. Kawai makoci ne, makoci ne, yana da haƙƙi, dole a kula da wannan haƙƙin. Rashin kulawa da wannan haƙƙin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mai yi dan wuta ne. To shi kuma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa ɗaya, to abin da ake nufi shine duk wani wanda ya zo ya sami kanshi akan wannan abin, to sai shi ma fa yana cikin haƙƙin wuta. Tunda ba jira kake kai ma sai an saukar da hadisi akan ka, shi ma sai an saukar, wancan ma sai an saukar ba. Kowa ya ɗauka haka ne. Saboda yan uwa, ni gaskiya kalan karatu na, na fi muhimmanta karatu a aikace akan karatu a faɗance. Na fi muhimmanta shi, na fi ganin ma'anarsa, na fi ganin shi abu mai ma'ana, abu mai amfani. Kuma wannan ne magabata suka wuce mu da shi. Wata rana wani sahabi yana gaya wa tabi'ai, tun ma tsakanin sahabbai kenan, ya ce wallahi ba wai yawan ilimi ne sahabbai suka fi ku, ba yawan karatu ba ne. Yace amma abin da suka fi ku da shi shine aiki da wanda suka sani, aiki da abin da suka sani. Yanzu ko mu a nan, in ka je garuruwan mu da ƙauyukan mu, za a ga malamin garin gaba ɗaya abin da ya iya kila iyakan shi risala ko Izziya. Amma in aka ce maka amana, aka ce maka sada zumunci, aka ce maka kula da haƙƙin maƙota, aka ce maka kula da baƙi, to ka gama karaɗa malaman zamani wanda suka je suka karɓo kwalaye a ƙasashen duniya mabambanta, ba za ka sami wanda ya kusa balle kama da shi ba. In aka ce maka gaskiya ko, to shine abin da ake nema yan uwa. Wannan sifofin ake buƙata su zama mun sauke su, sun zama mana ɗabi'u, ba kawai karantawa a baki ba. Don haka kafin in tashi ina roƙo, ina roƙo da sunan wannan zawiya, ta na ji an ce zawiyan Durumi 1, zawiyan Durumi 2, zawiyan Durumi 3. To ban san ko da sunan wace zawiya cikin Durumi, yanzu muna Durumi 1 ne? Masha Allah. To da sunan zawiyan Durumi 1, dan Allah kafin a tashi muhadaran nan a duba wani abu za a yi wanda zai amfani makota. Wani abu ne? Kaga da akwai wata al'ada, amma yanzu aka ga mutane sun fito, kuma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam har da shi ake. In an magana sauran sunnoni, Annabi yana salati kaza kaza, kace zan yi salati kaza. Amma an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ake fitowa ake gyaran, ake aiwatar da bukatun unguwa. Ina muƙaddamai, ina malamai? Abin tausayi ne. A ban ce a nuna mun kowa ba. Abin tausayi ne a ce yanzu mun bar waɗannan sunnonin. Me yasa ba za mu yi wani tunani mu ware wani lokaci saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, mu yi wata hidima, mu ma bar maganan kuɗi, hidima ta jiki. Yanzu za mu shigo nan, da ƙyar muka shigo mota, sai ana ce mashi wani yana duba baya, wani yana duba gaba. Shikenan, mu zo mu gyara culvert. Za mu ɗauki culvert guda uku, huɗu, biyar, za mu gyara. Gashi Abuja dama damina ta kusa, ta fara sallama ma. A'a, ga drainage nan, za mu share, kuma za mu mai da shi al'ada saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna da kuɗi da za su yi hidima da shi, wasu suna da sauran abubuwan da za su yi hidima da shi. To mu mu ɗaura wata rana sau ɗaya a wata 2 ko wata 3, mu haɗu ƙarƙashin zawiya, da sunan zawiya, ba wai matasan unguwa majiya ƙarfi ko kaza, a da sunan zawiya za a gyara hanyar ruwan unguwan nan tun daga farko har ƙarshe. In ma karatu ake a zawiya, shehi ya ce ranan ba za a yi karatu ba, an dakatar. Ranan karatun da za a yi kenan a aikace. Ko da sunan zawiya mu duba maƙotanmu wanda ba su duniya, ko gaisuwa ko recharge card a sa a kati, wanda suka bar duniya da muna tare, a kira danginsu da garuruwan da suke, a gaishe su, a ji halin da suke ciki. Ko.
Ko wannan kawai in ba su zauna a nan, idan kuma Allah ya ba da iko, mai taro mai kwabo, a haɗa ɗan shadda, ɗan atamfa, a aika wa iyalin. Mu ware wata rana, ok, to wannan ranan wannan hidiman ne. Mu sami wani abu. Idan Allah subhanahu wataala ya taimake mu muka aikata wannan, to ya zama da gaske a aikace muke aikata abin da muke karantawa. Amma idan ba haka ba, kawai za mu zo mu ji ne, shikenan mu tashi. To kuma wannan aikatawan gaskiya yana yuyuwa ne kaɗai da tsayawan jagorori. Mabiya da yawa daga cikinsu, rauninsu yana bin raunin jagorancinsu. Haka mun san kuma alhamdulillah in aka ce muƙaddami, to muna kyakkyawan fatan babu rauni a kusa da inda muƙaddami yake. Saboda muna roƙon a ba da haɗin kai ga jagororin wannan zawiya, ga jagorar wannan zawiya, a samar da wani abu wanda zai amfani unguwar, zai amfani mutanen unguwar, zai amfani maƙotan unguwar, ba tare da lura da bambancin aƙida ko addini ba. Ko menene addinin su, su amfana da wannan hidimar. Mun yi masu dan Allah.